Mu je zuwa farin sarki.
Gida gida.
Tafiyar jagora ce, Abba na da kyakkyawar niyya.
Gida gida.
Me ake a wannan wajen ne?
Wannan guri kaciya ce ake wa yara da wani bawan Allah ɗan albarka, wanda muna masa fatan alkhairi a koda yaushe, tare da fatan Ubangijin Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, da ya yi mana abun ƙoƙari bara an yi wa yara sama da 100 ko in ce dubu nawa lasiya dan ban ƙirga ba, amma kusan kwana 3 aka yi ana wannan abun alkhairi a wannan gari namu mai albarka na Gabasawa cikin gari tamu.
Ɗan ƙaramar hukumar Gabasawa ne?
Ni ko shi?
Shi.
A'a, wannan bawan Allah mu sanadiyar ɗan nan garin ma muka san shi.
Alherin sa ne da yake ne tsallako ƙaramar hukumar Gabasawa.
Wannan shi ne, dan a yanzu idan aka nuna mun shi ma ba zan iya cewa gashi ba, amma addu'ar mu da fatan alkhairin mu ba zai taɓa karewa a gare shi ba. Yardar rabbi samawati muna nan a sujjadar mu da dukkanin addu'o'in mu za mu yi ta sa shi a ciki, muna mar fatan alkhairi, muna godiya Ubangiji Allah ya ƙara masa matsayi, Allah ya sa ya faka, Allah ya ƙara riko da hannayensa ya ɗaga sama, domin wannan kaciyar da ake yanzu ma gashi na akalla ba ƙara ba, sama da guda dubu nawa ake wa, wanda idan na rantsuwa ba zan kafara ba, a ciki akwai iyayen yaran da ba su da ƙarfin wannan abu, gashi yanzu sun same shi.
Kenan kowa yakan iya zuwa ya anshi fam ya cike ba tare da an zaɓa ba.
Kowa da kowa ne, har a masallacin Juma'a aka sanar cewa dukkanin wanda yake da wannan yaro, wanda yake da yaro kai a gabansa, wanda yake da buƙatar kaciya, da ya zo ya karɓi fam a bashi, a zo a yi wa ɗansa kaciya. A masallacin Juma'a an sanar, a gurare da dama an sanar, an je an bi ƙauyuka an sanar, kuma alhamdulillah gashi nan iyaye suna ta kawowa suna godiya da fatan alkhairi. Don haka Ubangijinmu Allah ya ƙara riko da hannayensa, Allah ya ƙara riko da hannayensa. Muna godiya al'ummar Gabasa, muna mar godiya sosai sosai.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.